Yanzu zan nuna mana wata hanya da aka iya buɗe website kyauta, ko cika ba aka bayar ba, sannan kuma aka iya sa talla a cikin wannan website din, sannan ka samu kuɗi da wannan website din. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad KK, ina muku fata alkhairi. A yan uwa, darasin da zan koya mana yau shine duba da yadda tambaye tambaye suke ce mana yawa, ko in ce suke ta zuwan mun, saboda a wajen shekara ɗaya ta wuce na yi bidiyo abin da ya danganci da aka buɗe website. So hakan yasa za ga mutane saboda sun ga bidiyon, kuma da yake bidiyon ya yi tsayi, na nuna yadda ake buɗewa, sannan kuma na ce zan yi bidiyon yadda zaka iya ci gaba da ɗora abubuwa cikin website ɗin. To amma kuma saboda ganin yadda bidiyon yake da tsayi, shi yasa ba mai da hankali na ci gaba da bidiyon ba. Shi yasa na ce barin ƙara yin wani sabon bidiyo wanda zan fara koya mana da kuma yadda aka samu kuɗi ta cikin wannan website ɗin baki ɗaya. A wannan website ɗin, kamar da kuka san dukkan wani website akwai hanyoyi kala daban-daban wanda za ga kamfanonuwa suna buɗe website. Bayan nan kuma wannan kamfanin, ko da labari kake a cikin wannan website ɗin, zaka iya sa AdSense, bi ma'ana ka iya sa talla a cikin wannan website ɗin. Dukkan wanda ya je ya shiga cikin website ɗin naka, zaka samu kuɗi. Shi a hakikanin gaskiya, yadda ake samun kuɗi a website wani lokacin ma ya fi YouTube, Indiya zaka mai da hankali da ɗora abubuwa mutane su shiga ciki. Akwai website ɗin da za ka ga ana sa talla, ko wanda kuma ba a sa talla. To a taƙaice dai yanzu zan nuna mana wata hanya da aka iya buɗe website kyauta, ko cika ba aka bayar ba, sannan kuma aka iya sa talla a cikin wannan website ɗin, sannan ka samu kuɗi da wannan website ɗin. A gaba ɗaya idan ka tsaya ka nutsu, bidiyon ba zai wuce minti 5 ba, ko in ce kai kanka idan zaka buɗe website ɗin ba zai wuce minti 5 ba. To amma saboda ƙarin bayani da zan yi, zaka iya ganin bidiyon yayi tsayi. Yanzu zan nuna mana asalin yadda zaka searching ɗin sunan website ɗin da zaka yi creating, bayan nan kuma da yadda aka buɗe website ɗin, sannan kuma da yadda aka verify ɗin Gmail ɗinka. Da ƙarshe kuma nuna ma yadda aka iya sa talla a cikin wannan website ɗin, sannan kuma idan kana so ka ci gaba da ɗora abubuwa, bidiyo ne ko kuma audio ko kuma rubutu ko hoto, zan nuna mana insha Allah a cikin wannan bidiyon. Kawai abin da ya kamata a ce kayi, ka tsaya ka nutsu. Kamar da kuke gani, zan yi da wayata ne, a cikin waya zan yi, kada wani na yi a kwamfuta ya ce ba a yi a waya sai a kwamfuta. Normal a waya ana yi. Saboda haka tsaya zaka ka nutsu ka ga yanda ake buɗe website ɗin, insha Allah ba shi da wani wahala. Sannan kuma duk wanda yake tambaya zai iya yi min comment, bayan ya min comment insha Allah zan amsa masa yanda zai ci gaba ya buɗe website ɗin. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da rasu, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode, domin su ma su buɗe website ɗinsu. Bayan nan kuma ko da a ce mace, saboda abin da ya sa wani lokacin nake ta yawan maganganun mata, saboda za ga a gida ana barin su a baya duk irin wannan abun. To za ga mace za ta iya buɗe website ko da wannan ba tare da kuɗi ba. Kina buɗewa za ki iya sa talla a cikin wannan website ɗin, ki rinka koya yadda ake yin ɗinki ko kuma yadda ake yin cake ko kuma yadda ake wani abu wanda yake so ki rinka yi. Saboda duk wanda ya shiga cikin wannan website ɗin, saboda shi misali kin nuna yadda ake cake, to mutum zai tsaya tun daga farko a ƙarshe ya karanta wannan rubutun da ya kai. To duk wani daɗewar da ya yi, shi kuma AdSense zana baki kuɗi a cikin wannan website ɗin da kin ga, kuma ba tare da kin fito an ji muryarki ba, ko kuma an ga hotonki, ko kuma an ga wani abu wanda yake nuna ke mace ce ko kuma mata aure. Insha Allah wannan website ɗin zai taimaka ma baki ɗaya. Abin da aka yi shine zaka ɗauko wayarka. Bayan ka ɗauko wayarka, normal dama mun san inda zaka yi browsing zaka buɗe data ka ne. To bayan ka buɗe data ka, sai ka shiga browser inda ake browsing, Chrome ko Opera ko UC browser, ko kuma kai browser da ka saba amfani da ita. Bayan ka shiga, za ka yi searching ɗin, kamar yadda kuke gani ni na shiga cikin Chrome ne. To kawai kana shiga za ka yi searching ɗin www.stgame.com. Amma asali abin da na manta muku bayani ba, dole sai mutum yana da Gmail. Akwai mafi yawanci na san muna amfani da Gmail. Kawai za ka rubuta www.sdgame.com. Bayan ka rubuta sai kai searching. To normally kana searching zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma, za ga ya nuno ma a tsakiya, za ga start building. Kawai sai ka taɓa wajen. Kana taɓa zai buɗe ma nan. Bayan ya buɗe ma nan, wannan shine asalin farko yadda aka buɗe website ɗin.
Sannan kuma ba tare da ka wani ta tunanin ya zaka buɗe ba, wani zai ta tunanin da ake buɗe akwai wahala a ciki. To shi wannan website din, insha Allah zaka sa Gmail ɗinka da password da kuma sunan website ɗin da yake so ya rinka fitowa, da kuma za a rinka rubuta shi a kowace irin browser. Mutum directly duk wanda ya rubuta wannan website ɗin zai rinka kai cikin website ɗinka. Abin da aka yi farko, za ga email. To nan email shine Gmail. Zaka iya sa Gmail, zaka iya sa Hotmail, zaka iya sa email, amma mafi yawanci muna amfani da Gmail. To sai ka sa Gmail ɗinka misali. Bayan ka sa Gmail ɗinka, a nan ƙasa za ga password, sannan kuma a ƙasan password ɗin za ga repeat password. To sai ka maimaita irin password ɗin da ka sa. Amma a nan abin da aka rubuta, za ga a nan sama ma sun rubuta, bi ma'ana ka sa password wanda zai zama yana da wahala wajen hacking, sannan kuma ya wuce guda shida. Kawai shawara shine ya wuce daga takwas zuwa sama. Abin da aka zaka iya amfani da special character da kuma nambobi da kuma suna. Misali, ka sa suna wani abu, sannan kuma ko ka sa alphabet, sannan ka sa number, sannan ka sa special character. Ita special character shine akwai at, akwai hash, akwai dollar sign, akwai bracket, akwai curly bracket, akwai dot, akwai percentage. Duk wannan shine special character. To a nan sai ka creating din passwords wanda kake so ka amfani da shi, amma ya zama na guda takwas. In ka gwamutsa shi, ka hada password, ka hada special character, ka hada number, ka hada suna, ya wuce guda takwas. To a nan sai ka rubuta misali, sai ka creating din password din. Bayan ka rubuta, a nan ƙasa ma sai ka zo ka rubuta. To bayan ka rubuta, sai ka zo nan ƙasa, za ga an sa "I am not a robot", bi ma'ana tana suna so su tabbata akan cewa ba robot ba ne zai buɗe wannan website din. To kawai sai ka taba wajen akwatin nan, wajen gefen "I am not a robot". To kana taba, zai nuno ma wani kalar hoto ko wani kalar feji. Maybe abin da ya nuno min kai ba na haka zai nuno ma ba, amma abin da aka yi kawai zaka karanta nan sama. Kamar yadda kuke gani a nan, ya nuno min traffic light, bi ma'ana duk inda na ga abin da ya danganci traffic light, wannan irin danja kenan da take ba da hannu a kan titi. To a nan wai inda suna so iya inda take, koda sandanta ne, in taba wajen don su tabbatar da cewa ni ba robot ba ne. Za su iya tambaya ka misali ka taba duk inda ga hoton mota karama ko babba, ko kuma inda ake tsallaka layi akan titi. Duk ya danganta da irin tambayoyin da ya su ma'ana. To a nan ne sun tambaye ni in taba dukkan wani abu da ya danganci a traffic light. To a nan zan taba, ko da sandanta ne ya wuce zan taba shi, saboda ita ma traffic light din ne. To zan taba kawai, sai ka taba. Kana taba, kamar yadda kuke gani, sai ka taba next. Kana taba next, kamar yadda kuke gani, ya ƙara min tambayan nan. Maybe ba amsa daidai ba, maybe kuma suna so su ƙara tabbatarwa da ni ba robot ɗin ba ne. To kawai sai ka taba. Sai ka taɓa verify. To again ya ƙara nuna mu wani abu. Tsayawa za ka yi ka nutsu, ba wai kana yi ka ce bai yi ba. Tsayawa za ka yi ka nutsu. A nan ya nuno min stairs, to sai ka taɓa. Kamar yadda kuke gani, again yana ta nuno min, amma har yanzu ina ta ƙara taɓawa. Maybe ina yin mistake, ko kuma maybe suna so su tabbatar da cewa ni ba robot ba ne. To kada ka yi ka fara kuma ka ce wai baka yi daidai ba. A nan kuma kun ga vehicles, bi ma'ana mota, sai ka taɓa duk inda ka ga akwai wannan vehicle ɗin, sai ka taɓa verify. Kana taɓa verify, again da ya ƙara min tambayar. Kamar yadda kuke gani, gashi nan da yake na amsa daidai, ya yi min good a wajen "I am not a robot" ɗin. Ko da zai ma so 5 ko so 10 ko so 20, ka yi haƙuri ka nutsa a hankali, sannan kuma ka tattaɓa dukkan abin da ya ce. Bayan ya ma good ɗin anan, sai ka zo nan ka nemi username ɗin da aka amfani da shi, sunan website ɗin kenan. Misali, za ka iya rubuta KK TechTube, ko kuma ka rubuta sunanka, ko ka rubuta misali a CUD, ko kuma ka rubuta Ahmad, ko kuma ka rubuta John, ko kuma ke rubuta Jamila, ko kuma Zainab haka. To anan sai ki rubuta ko sai ka rubuta. Misali zan rubuta KK TechTube. Bayan ka rubuta KK TechTube, a nan gefen za ga .xdgame.com. Akwai wanda ya kira wani yake tambayar a nan da ya rubuta KK TechTube sai ya sa .com, to shi yasa bai nuno mai daidai ba. Kawai sunan zaka rubuta a nan, KK TechTube ko kuma Ibrahim ko kuma Mubarak ko kuma wani suna. Kana rubuta, a nan gefen za ga stgame, sai ka taba stgame din. Kana taba, sai ka nemo wanne kake so ka amfani da shi. Akwai stgame.com, sannan kuma akwai duk gasu na anan, sai ka zaɓa da wanne kake so ka amfani. Misali, zan amfani da website.me, sai ka taba done ɗin nan. Kana taba done, saboda bana yin sauri a nan za ka ga wannan robot din ya ƙare min cancel saboda ban yi sauri ba. Amma yanzu the same zan ƙara taba robot ɗin nan saboda ya nuno min ja, zan ƙara amsa shi.
To bayan ka gama rubuta ya nuno ma, kawai sai ka taɓa sign up ɗin nan, sai ka taɓa sign up. Bayan ka taɓa sign up, shikenan, sai ka jira zai buɗe ma da kanshi. Kana gama wannan abin, shikenan, ka creating din website din. Sai dai me abin da zaka yi na gaba shine ka yi verify din website din naka. Sannan kuma daga ƙarshe zan nuna ma yadda ka isa talla a cikin wannan website din naka, sannan kuma da yadda zaka iya ci gaba da ɗora dukkan wani abu da yake so ka ɗora, labari ne ko kuma rubuce-rubuce ko kuma bidiyo ne ko kuma audio ko kuma hoto a cikin wannan website din. Bayan ka rubuta, kamar yadda kuke gani, za ga nan already website din ya buɗe mun. To abin da aka yi a nan kawai, abin da aka rubuta za ka ga, ko abin da aka taba kawai directly kawai ka taba next ɗin nan. Amma yanzu misali nan already a wannan Gmail din da ka sa sun riga sun turo ma da verification. Kawai abin da zaka yi zuwa zaka yi Gmail din ka taba, kana taba za su tabbatar ma da cewa akan cewa kai kana sana aka buɗe da wannan website din naka ko wannan Gmail din naka, saboda kada wani ya buɗe ma. Kana taba shine verify. Kawai yanzu misali kana taba next din, zaka ga suna ta kawo ma template wanda aka ci gaba da amfani da wannan abun, ko in ce wannan website din. To a nan bayan ka gama zaba, kawai sai ka zo ƙasa za ga confirm and customize template, kawai sai ka taba. Bi ma'ana bayan ka zaɓa template din. To misali ya kawo mana nan. To abin da za mu yi kawai already, misali bayan ka create din website din, shikenan, nan mun riga mun verify din shi. Kawai ka je ka duba Gmail ɗinka. Kana duba Gmail ɗinka za ka ga sun turo ma da Gmail message. Bayan sun turo ma da message din, kawai sai ka taɓa wajen. Kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan sun nuno mun. Kawai zan taɓa. Kana taɓa shi kenan, ka yi verify din website din naka. To abin da ya kai yanzu misali, ko da a ce ka yi creating na website din kuma kana so ka dawo ka ci gaba da amfani da website din naka, kawai a nan za ka ga create, ko kuma a nan gefe za ga your site, sannan kuma a ƙarshe za ga panel. To kawai sai ka taɓa panel din. A sama kenan za ga waɗansu abin da na lissafo yanzu. Bayan ka gani a nan zai baka dama kai creating ko ka sa ko kai design din dukkanin kalar website din da yake so kai design. Idan drag and drop zaka kenan, idan kuma mai coding ne wanda suka kware kenan da yin programming, su ma su iya zuba wannan program din a cikin nan. To abin da zaka yi a nan kawai sai ka taba create din rubutun farko. Kana taba rubutun farko, normal wannan website din zai buɗe ma. To nan asali shine yadda aka rinka control din website ɗinka, duk wanda ya je searching a can kuma ɓangaren da ma, amma a nan asali shine zaka rinka control din website ɗinka. To yanzu misali a nan ka riga ka yi creating din website din. Yanzu misali idan kana so ka ga irin yadda duk wanda ya ziyarci website din naka me ya rubuta, a nan cikin rubutun nan za ga preview, sai ka taɓa preview din. Duk abin da ka canza a nan ko ka danna, sai ka taɓa preview din. Kana taɓa preview din shine zai kai ka directly yanda website din naka zai kasance. To yanzu mu za mu taɓa preview a nan. Kamar yadda kuke gani, da na taɓa preview a nan ya nuno min empty saboda ban sa komai ba. To yanzu misali zan koma baya. Bayan ka koma baya, idan kana so ka yi amfani da drag and drop, kana so ka sa suna ko ka sa waye ba tare da ka yi programming ba, a nan sama za ga add block. To misali kawai ko ina sai ka taba add block din. Kana tabawa sai ka jira, za ga yana loading. Bayan nan zai tambaye ka text ne ko link ko image link ko kuma image ko new line. Bi ma'ana idan kana so misali suna zaka sa a wannan block din a wajen, sai ka taba text din sai ka rubuta sunan. Idan kuma link kake so ka sa na wani abu, sai ka taba link. Idan kuma hoto ne mai link wanda aka sa hoto sannan kuma ka sa link a nan, sai ka taba image link. Idan kuma hoto kawai zaka sa, sai ka taba image. Duk abin da kake so kai adding a wajen, da ka taba add block za ga nuno mana. Idan kuma misali wani abu ne ma kake so kai coding din shi, kai programming, bayan ka sa dukkan wani template a website din, a ƙarshe za ga code. To kawai sai ka taba. To yanzu misali zan yi mana misali da wannan text din saboda ban rubuta dukkan wani abu da idan mutum ya zo zai ga abun ba. Kawai zan taba text ɗin nan. Kana taba text din ko image din, shine zai baka dama kai adding din hoto ko rubutu a wannan wajen inda kake so duk wanda ya ziyarci website din ya gani. To a nan zan rubuta KK Tech Tube, wanda duk wanda ya zo zai ga KK Tech Tube a wajen, ko kuma dukkan wani rubutu da kake so ya. Amma mun sani dukkan wani website idan mutum ya ziyarta yana zuwa zai ga sunan website din baki ɗaya. To a nan kawai sai ka fara sa sunan website din naka. Bayan a nan da zaka canja kalar da kake so, a nan za ka kaloli, sai ka janyo sai ka saita kalar da kake buƙata yadda kalar za ta kasance. Misali bayan ka gama, a nan za ga class sannan kuma align. Anan shi ma za ka tsaya ka saita a tsakiya kake so ya tsaya ko kuma a gefe. Bayan nan sai ka taba OK ɗin nan. Kana taba OK shikenan ka riga kai adding din wannan sunan. Kana taba OK shikenan za ga ana nuna ma block add successful, bi ma'ana ka riga kai adding din wannan sunan da kasa, sannan kuma za ga sunan a nan gashi nan da na rubuta a nan ya fito. To idan kana so ka ga abin da kai adding yayi kyau ko bai yi ba, sai ka taba preview din, the same abin da muka yi na farko kenan.
Kana taɓa preview zai kai ka asalin website ɗin. Kamar da kuke gani, gashi nan KK Tech Tube ɗin ya fito a sama a can gefe saboda na adding ɗinsa. To a nan inda ka gani na yi hakan, a nan zaka tsaya kai design ɗin shi. Sannan kana so ƙara misali daga KK Tech Tube ga rubutun da yake so ko ga hoton da yake so, a nan shi ma nan za ga idan a saman KK Tech Tube ɗin kake so kai adding ɗin wani abu, za ga add block. Idan kuma a ƙasan shi ne, shi ma nan a nan za ga add block, sai ka taba add block ɗin. Kana taba zai ƙara nuno ma irin abin da muka yi na KK Tech Tube. Misali in zaka sa hoto, za ga image, sai ka taba hoton. Bayan ka taɓa hoton, a nan zai nuno mana. Bayan ya nuno mana, za ga choose file, bi ma'ana ka zaɓi hoton da zaka sa. A nan za ga photo library, kawai sai ka taɓa. Kana taɓa zai kai kan asalin kan wayar. Misali zan zaɓi hoton wannan hoton, to kawai zan taɓa choose ɗin nan. Bayan ka taɓa, a nan za ga idan kuma link ɗin kana so da zarar an taɓa wannan link ɗin directly zai kai mutum zuwa wani website ko kuma cikin website Facebook ɗin ko Instagram. A nan za ga enter URL ɗin nan, sai ka je ka kwafo link ɗin hoton, sai ka zo ka sa ana. To duk wanda ya danna wajen zai je kai shi Facebook ɗinka ko wannan hoton Facebook ɗin ko kuma na YouTube ɗinka ko kuma na Instagram ɗinka ko Telegram ko kuma Twitter haka. Bayan nan a nan duk za ka tsaka seta. Kana saitawa kawai sai ka taba. Bayan ka sa hoton, a nan ƙasa za ga wajen inda za ka sa tsayin yadda hoton zai kasance. To kawai sai ka taba calculate automatically ina ƙasan shi za ga wajen, sai ka taba. Bayan nan sai ka taba, sai ka nemo irin yadda yake so tsayin da faɗin hoton ya kasance. Misali zan yi amfani da shi a 15 pixel, sai ka taba OK. Bayan nan za ga allow to click on image, bi ma'ana idan ka sa link din za ka ba dama duk wanda ya taɓa link ɗin ko hoton nan directly zai kai shi inda kake so ya kai shi na Facebook ɗin, kamar yadda ne muku bayani. A nan sai ka taɓa OK. In kana so ka taɓa sai ka sa yes ɗin, in baka so kuma sai ka taɓa OK ɗin nan. Kana taɓa OK shi nan kai kenan ka riga kai adding ɗin wannan hoton, shine zai zama ma yanda kake so ya zauna ma, in a gefe ne, in ma a waje ne, ko kuma a tsakiya, ko kuma ɓangaren hannun dama ko a ɓangaren hannun hagu. Wannan asali mun riga mun creating din website din. Sannan ko kai yanzu kana danna www.kktechtube.website.me ɗin nan, za ka buɗe wannan website din da nake ma magana. Kana buɗewa, kana zuwa website Gmail ɗinka kamar na nuna muku, kana taɓawa shikenan ka yi verify din wannan website din naka. Duk wanda ya taɓa shi zai rinka kai shi, ko kuma duk wanda ka rubuta yana ganin website din yana taɓa ko kuma yana rubuta zai kai shi kan wannan website din naka. To yanzu misali a nan muna adding ɗin hoto. Bayan na taɓa OK, muna taɓa, yanzu kuma zan nuna muku yadda idan ka iya programming inda ka iya buɗewa, ko kuma koda ba haka ma ba za ka iya ɗauko wannan coding ɗin na AdSense ɗinka ka zuba ana. Bayan nan kamar yadda kuke gani, wannan hoton da na ɗora yanzu ya riga ya hau. Idan ina so in ga hoton da na ɗora ya min kyau ko kuma ya min daidai abin da nake so na yi, zan ƙara taɓa preview ɗin nan. Kana taɓa preview, a nan za ku ga hoton da yake 15 pixel na sa, za ka gani ɗan ƙarami a nan. Idan na yi zooming za ku ga hoton nan, kun gan shi nan saboda 15 pixel na sa, amma zan iya ƙara mai girma. Misali in bai ma daidai ba, sai ka je canza pixel ɗin nan da na sa. To a nan shine za ka ƙara adding ɗin hoto ko kuma wani abu da yake so kai adding a nan. Yanzu misali kuma idan kai kuma ka iya programming, kana so ka sa programming ɗinka HTML ko CSS ko JavaScript ko kuma wani abu da yake so kai adding, open in code editor, sai ka taba. Kana taba ma dukkan wani website, yanda website ɗin yake za ga ya buɗe ma kamar da kuke gani ga coding ɗin. Sannan kuma idan kana so ma kai adding ɗin wannan code ɗin wanda AdSense suka baka, a nan zaka zo ka buɗe open in code editor ɗin nan. Kana buɗe sai ka zo daidai nan sai ka sa wannan code ɗin. Amma insha Allah a ƙarshe zan nuna muku yadda ka sa wannan code ɗin na AdSense. Yanzu misali idan ka iya programming, kawai sai ka zo ka deleting ɗin wannan abun baki ɗaya. Kana deleting ɗin shi sai ka zo kai ka je ka zo ka rubuta dukkan wani programming da yake so ka rubuta. Maybe akwai abin da baka so shi wannan website ɗin ya sama, zaka iya cire wannan abin ka deleting, kai copy ɗin shi, kai deleting. Bayan ka yi deleting sai ka rubuta dukkan abin da yake so ka rubuta. Dan dai bidiyon kai ya tsayi da na yi deleting ɗin shi na nuna muku, ko in ce na rubuta muku yanda programming ɗin yake, saboda ni ma alhamdulillah na ɗan iya haka. To yanzu misali kuma idan asali kana so ka sa tallaka a cikin wannan website ɗin, abin da za ka yi shine, yanzu misali idan kana so ka sa tallaka idan baka iya programming ba, again inda muka taba, inda muka je ƙarshen rubutu, za ga open in code editor ɗin nan, sai ka taba wajen. Kafin ka taba wajen sai ka je AdSense ɗinka wanda ka buɗe. Za ka buɗe AdSense, wanda suke da YouTube sun san AdSense, sai su buɗe AdSense ɗin. Bayan sun buɗe sai su shiga AdSense ɗin, suna shiga zai buɗe musu haka. Kana taɓa menu ɗinka za ga ADS, to kawai sai ka taɓa ADS ɗin a cikin AdSense ɗinka. Bayan ka taɓa ADS ɗin sai ka zoom in ɗinsa, saboda na buɗe a desktop site ne. Bayan nan za ga get code, sai ka taɓa wajen. Kana taɓa wajen, a nan za ga wani coding da suka baka, irin wannan inda muka taɓa open in code editor ɗin nan. To a nan sai kai copy ɗin wannan code ɗin, Kawai sai ka taɓa copy code ɗin nan. Kana taɓawa shikenan, ka riga ka yi copy ɗin wannan code ɗin, ko kuma ka taɓa shi kai copy ɗin da asalin yadda kake so kai copy ɗin, kamar yadda kuke gani. Kada ka mistake ka ba wani coding ɗin. Ai copy. Bayan ka taɓa copy, sai ka koma cikin wannan website ɗin. Bayan ka koma cikin website ɗin, sai ka taɓa open in code editor, inda muka taɓa, inda na ce ko wanda ya iya programming zai iya. Bayan nan a can bayanin AdSense, inda muka taɓa wannan code ɗin, za su ce ma ka sa tsakanin inda heading yake da body. Duk wanda yake programming ya san wannan. Sannan kuma a nan ma ke sa dukkan wani script. To ana abin da zaka yi nan, sai zaka nemo head. A nan za ga head, ga body. To sai ka zo ka taɓa. Bayan nan sai ka yi enter ɗin, ya kama da space. Bayan nan sai ka paste ɗin wannan code ɗin da ka ɗauko a nan. Kana paste ɗin shi, za ga a nan ya sauka. Gashi nan tsakanin wannan head ɗin da kuma wannan body ɗin, a nan zaka sa wannan code ɗin wanda kai copy a AdSense ɗinka. Kana paste ɗin shi a nan, sai ka taɓa save. Kana taɓa save, shikenan, ka riga ka yi adding ɗin wannan code ɗin a cikin wannan website ɗin naka. Sannan a can AdSense ɗin ka karanta, za ka sun ce zai iya ɗaukar awa 1 ko awa 2 akan su bincike yadda website ɗin naka yake, ana yawan shiga kuma ba a yawan shiga. Sannan ana yawan shiga, dukkan wanda ya shiga sun kai mai talla a wannan website ɗin. Sannan su ma congratulation akan cewa sun amshi wannan website ɗin naka. To a nan kana tabawa, kamar da kuke gani, saboda rashin network za ga yana nuna wani abu. Kamar da kuke gani, ga nan yayi saving, save successfully. To a nan shi kan na riga na adding din talla. Yanzu wannan bidiyon nan na muku yadda ka buɗe, ya ka iya creating din website, da kuma idan ka iya drop and drag a nan a hankali ya za ka yi creating ɗinsa. Idan kuma ka iya programming, za ka iya sa programmer, za ka iya sa dukkan wani code da kake so ka creating. Sannan kuma ka iya copy wani link ɗinka daga, ko in ce code ɗinka daga AdSense, sannan ka zuba a cikin wannan open in code editor ɗin nan. Kana sawa shi kenan su sama talla a cikin wannan website ɗin. Sannan yanzu tunda ka riga ka yi verify ɗin shi, za ka iya zuwa ka sharing ɗinsa ko ka sa a ƙarƙashin YouTube ɗinka ko kuma dukkan inda kake so ka rubuta. Sannan ka iya faɗa kowa ya rinka searching ɗin wannan website ɗin naka. Mai sunan nan ka rubuta, a yana rubuta KK TechTube. To duk wanda ya rubuta www.kktechtube.website.me zai ga wannan website din da na rubuta na creating yanzu. Saboda haka wannan hanya ce za ta baka dama ka creating na website, sannan kuma ka sa talla. Sannan ya danganta da yadda ka mai da hankali da wannan website din. Idan sun karɓe ka, za su rinka ɗora ma wannan talla a ciki. Kana buɗe website din, za a rinka ganin talla. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, da sannan duk wanda yake tambaya ya je comment ya min tambaya, insha Allah zan an bashi amsa cikin wannan website din. Sannan ku sharing bidiyon zuwa ga dukkanin al'ummar Hausawa inda suke. Saboda haka nagode.